Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri na musamman da muke gabatar muku game da zaɓen Amurka. Kamar kullum muna tare da malamin siyasa, Sahabo Imam Aliyu, a cikin wannan zaure.
Na san in bari in gyara, malaman siyasa.
To a yau, Sahabu, kamar yadda muka ce za mu yi magana ne kan, kamar kullum muka shigo za mu riƙa muku magana akan matsayin da 'yan takara suke a wannan zaɓe, sannan kuma za mu taɓa wasu abubuwa.
Haka.
A yau, kamar yadda muke gani, 'yan takarar nan sun fi mai da hankalinsu kan Jihohi guda biyu, wato Carolina ta Arewa Florida.
wasu jihohi. da kuma
Haka ne, menene matsayin waɗannan jihohi ne da waɗannan 'yan takara suka fi mai da hankali a kai?
To, abu su 'yan siyasan su suka bayani da kansu. Donald Trump a jawabi da ya a yaƙin neman zaɓe ranar Talata ya ga magoya bayansa cewa jiha ce Florida da wacce ta zamanto tilas ya ci wannan jiha, in ba haka ba ya sallami zama shugaban ƙasar Amurka.
Haka.
Ita kuma Hillary Clinton sun san da wannan labarin, shi yasa suka mai da ƙarfi su ga cewa bai samu nasara a jihar Florida.
A jihar Florida ba.
In bai samu jihar Florida ba, idan bai samu jihar Carolina ta Arewa ba, ya sallami maganan shugabancin Amurka, bye bye, in ji Bature.
Saboda sauran jihohin da yake tsammani zai cin duk ba za su iya bashi yawan wakilai da yake buƙata ba.
da ake buƙata Eh, ya zama shugaban Amurka.
Kuma yau mun ce za mu yi magana, za mu bayyana masu sauraro dalilin da ya sa wasu jihohi suke da tasiri a wannan zaɓe.
tasiri
Bari mu nuna musu taswira ta yadda lamarin yake a yanzu, kamar yadda Solomon da gashi ne na ƙoƙarin sa mana yawa, kamar yadda ake ganin wannan abin nan da aka nuna, wannan taswira da aka sanya ake nunawa yanzu, wato akwai jihohi da ake ganin su a masu launin shuɗi, wato blue kenan.
shuɗi, Waɗannan su ne jihohin da
Su ne jihohin da jam'iyyar Democrat take da ƙarfi.
Take da tabbacin, wato waɗannan kawai kuma mu yi amfani da kalmar, waɗannan kalmar da kai amfani da, wato suke da ƙarfi.
Suke da ƙarfi, suke kuma iya lashewa. Akwai waɗanda an launin shuɗin an sa irin shuɗi mai baƙi sosai, kamar jihar California da jihar New York, wato jiha ce da duk abin da ya faru jam'iyyar Democrat ce take lashewa. Sannan kuma an duba akwai jajayen jihohi wanda aka musu launin jajaye, wato jihohi ne waɗanda jam'iyyar Republican Take da ƙarfi a gare su.
take da ƙarfi a waɗannan.
Akwai waɗanda ja ɗin an yi shi ja sosai, wato wanda tabbas ne duk yadda aka buga, aka kaɗa, aka goga, a je a dawo,
jam'iyyar Republican ce za ta lashe waɗannan jihohi.
Za ta lashe su. Sai sauran, to idan aka lura, a kowace jiha an sa yawan wakilan zaɓen shugaban ƙasa da za a iya samu a cikin wannan jiha.
da ke da iya samu
Kuma kamar yadda muka yi bayani, ana buƙatar guda 200 da 70 kafin mutum ya zama shugaban ƙasa.
da 70 Haka.
To idan aka lissafa waɗannan, za a ga cewa a jihohi da suke ja, wato na jam'iyyar Republican, in aka ƙirga yawan wakilan waɗannan jihohin, duk da cewa kamar yadda ake ganin su a tazura haka kamar sun mamaye duk gaba ɗaya wurin za ka gan su.
Saboda yawa, amma ƙanana.
Amma ƙanana ne, suna wurare ne da ba jama'a sosai. Amma kaga jihar California, kamar yadda muka ce, 55 take da su.
Ta wakilan masu zaɓen shugaban kuma babu mai ita.
Masu zaɓen shugaban Babu mai cin wannan jiha sai jam'iyyar Haka ne.
Sai jam'iyyar Democrat. Babu wata jiha kuma da take da ƙuri'u ko wakilai da kai nasu.
Nasu, ƙwarai da gaske babu. To kamar yadda ake gani a jikin wannan taswira ɗin, akwai wasu jihohi waɗanda ba ja ba ne ba shuɗi ba ne, an musu launi daban. Wasu jihohi kamar guda 10, cikinsu har da jihar Florida da jihar Carolina ta Arewa da jihar Virginia da jihar New Hampshire a nan ta gabashin Amurka kenan, da ma jihar Pennsylvania.
Pennsylvania.
Wato a ranar zaɓe waɗannan suna wuraren da za a fara rufe rumfunan Kuma wanda zai ci a waɗannan jihohi, kamar yadda muka ce, Florida, Carolina ta Arewa, Virginia, Pennsylvania, New Hampshire, zai fara nuna alamar wanda zai lashe wannan zaɓe din.
zaɓe. Virginia,
Saboda saura, kamar yadda muka ce, masu shuɗi an tabbatar 'yan Democrat ne, masu ja an tabbatar na 'yan Republican ne.
To shi waɗanda suke tsaka-tsakin nan.
Wanda suke tsaka-tsakin nan.
Wanda babu tabbas kan wa zai samu nasara a kansu. In ka lura, ko su 'yan siyasan nan suka fi mai da ƙarfi.
Nan suka fi mai da hankali.
Yaƙin neman zaɓen kaco kam yanzu a nan ake.
A wuraren
ake. Jihohi 10 a nan ake yi.
Kaga jiya shugaba Obama yana jihar Carolina ta Arewa. Yau yana Florida. Donald Trump yana Florida a yau.
A yau.
Shi ma yawa, sannan zai je wasu jihohi.
Daga bisani wataƙila zai dawo Pennsylvania don matarsa za ta yi jawabi tun bayan babban taron jam'iyyar. Yau ne karo na farko da za a sake ji daga gare ta, za ta yi magana game da mai gidan nata, za ta taimaka masa a yaƙin neman zaɓe da ake yi.
Haka. To dalilin da ya sa waɗannan jihohi kamar guda 10 kenan suke da muhimmanci, saboda su babu tabbas, ba a san wanda zai lashe su ba. Kuma 'yan takara wato sukan haɗa lissafin su ne ganin cewa wakilai nawa ne a wannan jiha, nawa ne a wannan jiha, idan na haɗa da wanda na tabbatar ɗin nan zan iya zama shugaban ƙasa. To sai su fi mai da hankali a kai, su fi cusa kuɗi a cikin waɗannan jihohin wajen talle da kuma ayyuka domin tabbatar da cewa sun lashe waɗannan jihohi. Sahabu, muna da Tambayoyi da yawa.
tambayoyi.
Bari mu faro wasu daga cikin su, ko da yake na ga kamar yawanci yau masu kallon namu suna bayyana goyon bayan su ne ɓangare guda.
ga Bangare guda.
Cikin wannan a wannan na Amurka.
nasu
Yawa, amma akwai Malam Ismail Ahmad Yalwa Nguru wanda ya ce dama a duk ƙasashen duniya sai ka samu wata jiha tana da muhimmanci ganin alfanun da wannan jihar take da shi. Misali kamar a nan Najeriya, jihar Kano da Lagos suna da muhimmanci ganin irin ɗimbin jama'ar da su.
da suke Ba shakka, ba shakka, ba shakka maka don ina hanyar zuwa Najeriya dab da za a yi zaɓe, na haɗu da wani abokin aiki mai aiki wa BBC daga Afirka ta Kudu za shi Najeriya. Yake ce mini, me yasa ƙuri'ar neman ra'ayin jama'a ke karkata ke haka? Nace masa a Najeriya abin da zai sa ka gane cewa 'yan hamayya suna da galaba in za su dage shine jihohi da suka fi yawan jama'a da suna ƙarƙashin gwamnoni da suke 'yan hamayya. Misali, jihar Kano tana ƙarƙashin APC, jihar Lagos tana ƙarƙashin APC. In dai APC za ta lashe waɗannan jihohi, to jam'iyya mai mulki a lokacin sai ta yi daga sai kafin ta kada su. To kuma labarin kusan ɗaya ne ko a nan Amurka ɗin haka yake.
Haka. Akwai wani wanda wato ya bayyana ra'ayinsa, amma kuma daga baya sai zo ya ce ka amma yana da sakel dai a wannan ra'ayin nasa. A Hafiz Sani Murabus attajiri wanda ya ce wannan zaɓe na Amurka da Hillary da Donald duk jirgi ɗaya ne kawo su. Da ina ƙaunar Hillary kan Donald, to amma da na kalli ƙudurinta na halatta auren jinsi, in ta hau sai na ji jikina ya sanyi, wai an jefi kaza da gishiri, saboda ta san cewa Mahaɗi ne.
mahaɗi ne.
Shi ne sai jikinsa ya sanyi. To akwai masu bayyana ra'ayi da dama haka. Amma akwai wanda ya tambaya, wato tambaya tana da muhimmanci, ko da yake ba abinda muka ce za mu yi magana a kai yau ba kenan, amma da ya yi tambaya sosai, shine shafi na ƙarshe, wato Munir Abubakar Aisami wanda ya ce, VOA, don Allah wace jam'iyya ce ta yi mulkin Amerika shekara 16 tana mulki a jere, kuma wace jam'iyya ce ta fi mulkin Amerika a tarihi?
To.
A ɓangare na biyu dai, za a iya faɗa masa cewa jam'iyyar Republican Ita tafi mulkin, ana maganin shugabancin ƙasa ne, saboda ta samar da shugabanni 18 tun lokacin da aka kafa ta a shekara ta 1854, shugabanni 18.
ita ta yi.
Sannan kuma jam'iyyar Democrat ta samar da shugabanni guda 16 ita kuma. Amma kar ka manta da cewa ita jam'iyyar Democrat din tun shekarar 1828 aka kafa ta, wato sai bayan nan da kusan shekaru 30 Da wani abu, ko kuma ce shekara 26 daidai aka kafa jam'iyyar Republican.
da wani abu.
Yawwa, saboda haka jam'iyyar Democrat ta fi jimawa. Amma kuma abin da ya kamata mutane su gane shine cewa jam'iyyar Republican da aka santa a yau ta yi bamban da jam'iyyar Republican Ta wancan zamani.
ta wancan zamani.
Saboda a da jam'iyyar Democrat ita ce jam'iyya da yawanci Turawa ne suka fi goyon bayanta, kuma ita ce jam'iyya da ta goyi bayan cewa a ci gaba da bauta a ƙasa, kuma ita ce jam'iyya wadda ta goyi bayan cewa a ci gaba da danna baƙaƙen fata.
Wariya.
Lokacin da a wariyar launin fata.
Lokacin da ake wannan jam'iyyar Republican ita ta 'yantar da bakar fata a Amurka. Lokacin shugabanta Abraham Lincoln ya sa doka, ya sa hannu akan dokar da ta 'yantar da bakake a nan Amurka. Saboda haka wato an samu juyi daga baya da ra'ayin Democrat ya koma Republican, ra'ayin Republican ya koma Democrat. To abin da ya faru kenan a nan Amurka shekara 16 nan.
Jam'iyyar Republican ce nan ma a baya bayan nan dai. Don sa Reagan ne ya kai 16 kuwa? Ya dai
shekara 12 a dai 'yan kwanakin nan. Amma dai za mu bincika mu samu maka cikakkiyar amsa in akwai.
12 dai Republican ce, saboda Reagan ya yi takwas.
Takwas.
Bush babba ya yi huɗu.
Ya zo ya guda shekara Haka ne.
4. Ya kaɗa shi. Kuma kamar yadda muka yi bayani a jiya, galibi Amurka bayan shekaru 8 sukan ƙosa da jam'iyya mai mulki.
Sukan so su koma wata jam'iyya daban. Haka ne, akwai wannan. Sahaba, akwai yawanci na ce ma kamar da yadda muka gani yau mutane ra'ayoyi suka yi ke ta bayyanawa. Akwai wanda Ladan LD Bauchi wanda ya ce, VOA Hausa, ai dalilin kuwa shine, wato yana magana ne kan yadda wasu jihohi suke da muhimmanci. Ya ce waɗannan jihohi da suka fi muhimmanci a Amerika shine a nan ake tufka ko warware duk wata siyasa Amurka. Kusan haka ne, amma dai ba hakan ba ne. Kai dai kawai dai saboda a waɗannan jihohi ne ake da waɗanda suna iya canja ra'ayoyinsu.
Alƙiblar, su canja ra'ayoyinsu.
Babu wata jam'iyya wadda
za ta ce, za ta buga ƙirji ta ce ita wannan jiha ita za ta lashe wannan jiha. Kamar misali Democrat ko Hillary ta je California kuwa?
Ta lokacin da ake yaƙin Na share fage na zama ɗan takara ta je.
neman zaɓe na share fage. Amma tun da ta zama 'yar takara ba ni jin ta, ta je amma na neman kuɗin.
Tare neman kuɗin yaƙin neman zaɓe.
Na yawa. Amma ta yi kamfen kamar yadda ake take a sauran jihohi kamar Florida, North Carolina, ba ni ji ta yi wannan. Haka kuma shi Donald Trump akwai jihohin da jihohinsu ne bai zuwa. Bata lokaci ne kawai saboda an san cewa ko a je a dawo duka mutanen waɗannan jiha, jihar wato Republican za su zaɓa.
Haka ne. Akwai wani mai kallon wato Yushau Tela Gwarzon Garki wanda ya ce muna fatan Allah ya zaɓa ma al'ummar ƙasar Amurka shugaba na gari. Sai kuma Abubakar Wada Hamza wanda shi ma ya ce kowaye ya ci, mu da addu'ar mu ita ce Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Haka.
Bari mu je ga wannan saƙon.
A nahiyar Afirka akwai matasa masu ɗimbin yawa. Kusan kashi 60 zuwa 70 na yawan mutanen 'yan ƙasa da shekaru 25 da haihuwa ne. Waɗannan matasan suna buƙatar ilimi, suna buƙatar ayyukan yi, ya kamata kuma su runguma sannan su taka rawa game da makomar ƙasarsu, amma ba za su iya yin hakan ba sai an ba su damar.
I'm optimistic about Africa's future.
Ina da ƙwarin gwiwa game da makomar Afirka. Ina da ƙwarin gwiwa game da abubuwan da za a iya cimmawa a nahiyar. Burinmu shine samar da dama, mu ƙarfafa yunƙurin shimfiɗa dimokuraɗiyya, mu samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a nahiyar, har matasa su samu dama inda za su iya hango makomar da za su iya alfahari da ita.
To barkamu da komowa. Kamar yadda muka yi bayani a makon da ya shige a wannan shiri na musamman, akwai wani lokaci wanda kotu ta umarci jam'iyyar Republican a nan Amurka cewa kada ta kuskura ta ce za ta riƙa tura abin nan da suke kira 'yan kallo Na ƙashin kanta zuwa rumfunan zaɓe.
na ƙashin kanta.
Saboda a lokacin an yi zargi cewa jam'iyyar ta yi amfani da su wajen ƙuntata ma waɗanda abokan adawarta ne domin a hana su zuwa jefa ƙuri'a ta yadda cewa jam'iyyar za ta ci zaɓe, sai aka yanka musu shekaru aka hana su. To a cikin 'yan kwanakin nan lokacin da ƙuri'un neman ra'ayin jama'a suka fara nuna cewa Trump yana baya, sai ya fara tado da wannan magana ta tura 'yan kallon zaɓe wato zuwa wuraren da suke ganin cewa jam'iyyar Democrat ce za ta sami nasara ko kuma take da magoya baya.
Baya haka.
To akwai wannan sai tuno ma ita jam'iyyar Democrat da wasu ƙungiyoyi. Akwai ƙungiyoyi guda biyu da suka kai ƙara kotu. Akwai ƙungiyar kare haƙƙin baƙaƙen fata ta NAACP da kuma ita kanta jam'iyyar Democrat sun shiga kotu akan wannan batu cewa kada a kuskura a ƙyale jam'iyyar ta yi.
Haka.
Yawwa, to da aka kai su kara kotu, idan ka tuna, Sahabu, shi ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican,
shugaban Republican gwamnan Indiana Mike Pence. Shi tun ma maganar nan a yaƙin neman zaɓe ci jam'iyyar Republican da ita kwamitin yaƙin neman zaɓe suna aiki tare da gwamnonin jihohi wajen tabbatar da sahihancin zaɓe da za a yi.
'Yan Republican Zaɓe da za a yi. Ma'ana, wato kamar ya fito ya faɗa kenan cewa da jam'iyyar Republican da kwamitin yaƙin neman zaɓen su da gwamnoni 'yan Republican na jihohi suna haɗa kai wajen tabbatar da cewa ba a yi magudi lokacin zaɓe ba. Ko da yake kamar yadda muka sha faɗi, magudi baya yin tasiri a zaɓen Amma kuma ana iya amfani da wasu wajen kuntata ma wasu a hana su
A zaɓen Amurka. fitowa su jefa ƙuri'arsu.
Ƙuri'ansu.
Misali,
shine jam'iyyar Democrat ɗin ta je kotu.
Ta je kotu. Kamar misali, ina jin labari da safiyar nan, ina hanyar zuwa aiki, na ji labari a rediyo cewa a jihar Carolina ta Arewa an soke mutane ya kai 4,000. An tafi kotu, kuma kotu tana sauraron wannan magana. Hanyoyi da aka bi aka soke waɗannan mutane a hana su jefa ƙuri'a su, kotu tana bin bahasin wannan magana.
Haka ne. To jam'iyyar Republican ta mai da Martani saboda ta san cewa dai tana ƙarƙashin doka ta kotu, inda babban lauyanta ya gabatar da takarda jiya a kotu yake ƙaryata abin da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ya fara, ce ita jam'iyyar Republican da ya sam sam ba ta da masaniya game da wannan, ba ta da hannu a wannan.
martani. matsayin da mataimakin
A duk wannan abin da yake faɗa, ya faɗa ne kawai ba tare da cewar Ya ba da yawun jam'iyya ba, don su ba san komai
yawun jam'iyya ba. ba. San komai game da magana da yake ba. To wannan kuma ana gani kamar cewa tamkar sun yi watsi da shi, ko kuma abin da Bature ke cewa an tura shi kan hanya mota ta gama da shi. Su ba ruwansu.
Haka. To kafin mu karkare, Sahabu, kamar ƙuri'un neman ra'ayin jama'a na baya-bayan nan da suka fito a yau, ana gudanar da su kowace rana yanzu da yake zaɓe ya zo ƙarshe. Kusan dukkansu suna nuna cewar a ƙasa baki ɗaya akwai rata tsakanin Hillary Clinton da shi Donald Trump, maki 2 ne zuwa maki 3.
Zuwa maki 3.
Wato tana dai gaba, amma kuma da maki 2 zuwa maki 3 a ƙasa baki ɗaya.
A jiha-jiha kuma wasu wurare na nuna cewa wato ratan ya yi ƙasa ainun, kusan kamar ma babu shi a wasu wurare.
Kamar ma babu shi.
Ko da ke ana ta babar sahihancin waɗannan ƙuri'un neman jin ra'ayin jama'a haka.
Waɗannan haka Masu kallon mu, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu sake kuma ɗauke da wani shiri na musamman. A huta lafiya.